Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Idan ne farkon zuwa mutum kan wannan channel namu, ya danna mana subscribe, ya mana like da share domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Insha Allah to Allah ba mu albarka wannan rana na Juma'a. To alhamdulillah, yau kuma ga mu ɗauke da wani mujarrabin sirri ga mutumin da yake wato bai da wani aiki wanda yake yana yi, to sai kasance kamar ko kuma mutumin da yake gurgu ne, bai da kafafu haka, ko kuma mutumin da ya kasance makaho, ko kuma mutumin da yake yana da wata illa wadda zai sa shi ba zai yi aikin ba, ko kuma tsufa. Shi dai wannan sirri yadda yake sirri ne na wato shugabanninmu wanda Allah ya sa suka gabata da mu, kuma ya kasance kaga mutum yana gida baya da aikin yi, kuma gaskiya kuɗin cefane bai taɓa gagararsa ba insha Allah. Tun da safe ma shi ya ba da kuɗin cefane kafin ya fita, ko kuma mutumin da ke neman jari, wato da ya fita wato cikin kasuwa, to abin da ya samu da shi ne za a cefane. To yana son Allah ya ba shi wato kuɗaɗe masu yawa, kuma ya kasance kamar yana iya ba da kuɗin cefane. To wannan ma ya fi ƙarfin kuɗin cefane. Don ko wani ma 5,000 ko jikka 5 ma zan ce baya ba da kuɗin cefane yana kaiwa. To insha Allah wannan wanda ya yi shi insha Allah kullum zai dinga fitarwa ta 20,000. Wato a sefa kuma yana dinga fitarwa jikka 20 insha Allah kullum biiznillahi. A cedis Ghana kuma zai dinga fitarwa da wato miliyan 2 haka. To Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah. Da farko yadda ake wannan aikin, ana rubuta wannan katimi da kuke gani haka, yadda kuka gan shi haka, haka ake rubutawa. Tsakiyar nan ana rubuta almalu ne. To insha Allah idan an rubuta almalu, to sai mutum ya yi ta ƴar ƙaramar laya haka. To idan mutum ya yi ta ƴar ƙaramar laya haka, to sai ya samu wato ko akwati ne, ko kuma wato kamar wurin sallansa ne haka, kamar wurin aikinsa kenan, ko kuma ƙarƙashin wurin darduma wurin sallansa haka. To insha Allahu sai ya ajiye ta. Duk bayan sallar asuba idan mutum ya ƙare sai ya ja ya samadu 129, ya samadu 129. Biiznillahi kafin ya tashi daga wurin da ya daga kasan wato sujada ɗin, ko kuma wurin sallansa ɗin haka, to insha Allahu wato zai fitar da wato jikka 20 ko 20,000 ko 2 million a cedis Ghana. To amma idan da rubuta ana haɗa wato turaren wato jinnu, sai a rubuta ko da ƙaramin kwalban ne in mutum ya samu ya siya da wato wannan turare na money insha Allah. Wannan sirrin haka yake. To kullum za a ringa yi wato wannan lazimin 129, 129 ko kuma 100 ne daidai in mutum ya yi ya wadatas. Wannan sirrin mujarrabi ne. Ga mai neman ƙarin bayani a tuntuɓa kan wannan lambar waya tamu ko kuma yana samun ta WhatsApp insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.